الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Kamar yadda muka saba, kowane lokaci, lokaci bayan lokaci, mukan tunatar da junanmu akan abin da ke zuwa ya kai ya dawo da kuma abubuwan da suke faruwa a cikin wannan al'umma tamu, musamman mu wanda muke yankin arewa kuma musulmi. Ba wai muna yin shirye-shiryen mu ba ne akan kawai illa sai musulmi ko sai dan arewa ko ba sai dan arewa ba. So amma duk wata matsala mukan ɗauko ta ne mu ɗan haska ta a maduba ta addini ta yadda za ta amfane mu da mu da duk wanda ma ba mu ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. Wato sanin mahimmancin lokaci a rayuwa, musamman a rayuwar ɗan adam, wadda lokaci ba ƙaramin mahimmanci yake da shi ba. Kuma wannan lokaci shine mutum zai yi wato san barka a lahira da wannan lokaci. Wannan lokaci shine mutum zai yi kuka da hawaye a lahira, domin rayuwar gaba ɗaya a tsare take, lokaci bayan lokaci, akan abu biyu. In dai ba neman abin da za ka ci ba, to ka tabbatar kana ganawa da Allah subhanahu wata'ala akan abin da ya faralla maka da kuma lafiloli, ta yadda za a tsira a nan a kuma tsira a lahira. So da yawa mutane sukan yi wasa da lokacinsu, sai lokaci ya wuce mutum ya zo yana cizon yatsa. Farkon fari shine ƙuruciya da ƙarfi da Allah subhanahu wata'ala ya baka tun kana matakin shekara 12 har ka kai shekara 25. Ya kamata a wannan gaba ka samu lokuta masu girma wanda ka ware domin neman ilimoma wanda za su amfane ka a lokacin ƙuruciyarka da kuma lokacin da ka gaza. Wannan kuma ba zai yiwu ba sai an samu gudunmawa da ɗauki daga madakatar na Ubangiji, sannan kuma da sa ido da jajircewa na iyaye akan ganin ka zama mutum nagari wanda za ka amfani kanka sannan ka amfani al'umma. A irin wannan marhala ake so mutum ya saba da gana da Ubangijinsa, wanda idan kana ɗan shekara 25 kana zuwa makaranta madarasa, kana karatu ko kana zama ana karatu ko kana ɗaukar karatu ko kana ba da karatu, to zai amfane ka lokacin da ka kai 95, zai amfane ka lokacin da ka kai 85. Lokutan ka za su zamanto masu albarka. Amma idan ya zamanto aka samu kuskure a lokacin da kake marhala ta 12 har zuwa 25, babu wata kyakkyawan alaƙa da dangantaka da take tsakaninka da Allah subhanahu wata'ala, sai mu ce kacco, kin yi asara ko ka yi asara. Daga lokacin da alfijir ya keto zuwa faɗuwar rana, ka saba ma kanka wasu ayyuka wanda za ka yi, wanda khasatan ki saba ma wannan lokacin naki, khasatan kin keɓe shi ne saboda Allah subhanahu wata'ala. To shine sai ka ga rayuwa ta daɗe, ta yi kyau a duniya kuma ta yi kyau a lahira. Hakan ba zai samu ba sai da gudunmawarku ku iyaye mata da iyaye maza, ta yadda za ku yi training ɗin yaran na tsara musu lokutan da ya kamata su je makaranta da lokutan da ya kamata su dawo da lokutan da za su ci abinci da ɗan lokutan da za su samu walwala da.
Da kuma lokutan da za su yi nazarin karatukansu da lokacin da za su yi bacci. Wato komai shi addini ba kara zube yake ba, ana so ka tsara ma rayuwarka yadda za ka tafiyar da rayuwar kuma a samu abin da ake so. Kar ka zamanto wasu irin mutane, waɗannan mutanen idan ka gansu ko kika gansu sai dai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Musamman waɗanda suka samu wato daudar duniya, masu abin hannu, masu arziki, wasu daga ciki shagulolin duniya sun maka yawa a lokacin da arzikin ya ƙara yawa. Abin da ake samu ake kucewa shine a yi da ƙyar sallar, ita ma ba a kan lokaci ba. Ba a da lokacin da za a zauna a yi istighfari, ba a da lokacin da za a zauna a yi annabi salati, ba a da lokacin da za a zauna a yi wato a yi hailala. Ballantana a ce kana karatun Alkur'ani ko da shafi ɗaya ne a rana za ka zo ka ɗauka ka karanta, ba ka da wannan lokacin. Amma ta inda za ka gane cewa asara ce ga irin waɗannan mutane, za ka ga duk buga-bugar da za su sun dawo gida, an ci abinci, an yi wanka, an tuturo test da wanda za a an harkar kasuwa ne, in harkar aiki ne, an gyara takardu, sai ga an ɗauko wayar hannu. Nan ma ita ma sai an bata sama da wajen awa 3 ko awa 2. Amma ba za a iya cire minti 30 azanta da Ubangiji ba. Rayuwa tana ta tafiya haka, rayuwa tana ta tafiya haka, sai kaga an samu babban matsala. Kana da lokacin wayarka na awa 2, waye ya message, text message, waye ya turo WhatsApp, me aka faɗa a Facebook, su waye suka sa hoto a Instagram, Twitter, waye ya magana, waye ya bada amsa. Amma baka da lokacin da za ka zauna kai istighfari kafa 100, ba ki da lokacin da za ki zauna ki ma annabi salati, ba ka da lokacin da za ka karanta Alƙur'ani ko shafi ɗaya ne, ba ki da lokacin da za ki zauna ki karanta Ƙur'ani ko shafi ɗaya ne a rayuwarki. Kuma wai a haka ake so a ga daidai? Sunnar Allah ba haka take ba a ban ƙasa. Tsari na Ubangiji ba haka yake ba. Shi Allah shi ake bi a sami tsira a nan duniya, amma ji daɗin in ya ba da wadatar da arzikin a ji daɗin cin su. Ba Allah ba ne zai riƙa bin mu, mu za mu ba Allah domin mu bayinsa ne. Mu san da wannan. Shi yasa za ka ga rayuwar tamu ga ta nan a kwamacala ake. Ba masu dukiyar ba, ba masu mulkin ba, ba malaman ba, ba talakawan ba. Wallahi duk mutumin da ya ɗauki makansa tsari na yadda zai riƙa tafiyar da rayuwarsa, ka je ka samu labarin shi. Ko baka iya aikatawa ba sai ka ji daɗi a wannan lokaci, kuma sai kai masa hani, sai kai masa murna. Ina ma kai ma a ce daga cikin abubuwan da kaga yana yi ka za ka ɗan ɗamfaru da wani abu ko ya kar ka yi. Wallahi bin Allah yana da daɗi. Wallahi ɗa'a ga Allah yana da daɗi. Kusantar Ubangiji da ba da lokaci ga Ubangiji, wallahi tallahi ba abin da ya kai shi daɗi a duniya. Wallahi duk dukiyarka, duk karatunka, duk shugabancinka, in dai baka da wani alaƙa daga Ubangiji, baka da wani kusanci daga Ubangiji, wallahi duniyar nan ba daɗin da kake ji ba, ko kai waye wallahi. Wallahi ku jaraba. Waɗannan maganganun da muke faɗa malamai ne suke faɗa, kuma muna karantawa, kuma sannan muna ji suna faɗa. Saboda haka abubuwa haka suke. Kai ma in ka gwada haka zaka gani, ke ma in kika gwada haka zaki gani. Allah ya sa mu ba Allah, Allah ya sa mu ba saɓon Allah, Allah ya sa mu da'a ga Allah. Allah ka yafe mana, ka shirya da wannan al'umma. Allah ka haska mana hanya wadda ita ce madaidaiciya. Allah ka toshe mana hanya da wadda ba ta daidai ba ce. Muna fatan Allah ya datar da mu, ya yafe mana.
Abin da ya dan samu kenan. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.